Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ban abin da yake kawo wannan bambanci mai girma da ke tsakanin mawadata da matalauta. A ƙasar da za ka ga mutane suna cewa rabansu da cin abinci kwana 2, kwana 3, a wannan ƙasar za ka ga ana biki, ana liƙin kuɗi na dala, ba liƙin kuɗin naira ba, wanda yana daga cikin ɓarna da Allah Maɗaukakin Sarki ya ruhin shari'a shine a fitar da mutane daga cikin ƙangin talauci. Amma yanzu a ƙasar nan, 'yan uwa, muna gani ma'aikata suna aiki, amma haka za su gama rayuwarsu, haka za su gama rayuwarsu a cikin gidan haya. Ba su da fatan ma mallaka gida nasu. Sai sun yi ritaya kaga sun zama abin tausayi. Sun kwashe shekaru 30, ƙarfinsu ya ƙare, amma fansho ɗin nan ma, waɗanda ma in ba mu ɗauki wannan mataki ba, waɗanda ma ba a tsammanin gobe, waɗanda ma ba a tsammanin za su zamanto sun ɗauki makami suna yaƙi da al'umma, sai sun zo sun shiga cikin wannan hali.
Insha Allah ta'ala in za mu gabatar muku da wani ɓangare na maganar Dr. Bashir Aliyu Umar da halin da ake ciki a Najeriya. Abin da ya shafi salon mulkin Najeriya da wahalar da talakawa suke sha da kuma yadda wannan gwamnati take ta ɗaukar matakan da ba su haifawa talaka ɗa mai ido da sauran bayanai waɗanda muke da buƙatar jin su game da wato shugabancin Najeriya.
Wadatuwa. Domin Allah Maɗaukakin Sarki abin da ya umarni da shi kenan a cikin shari'arsa. Ya yi umarni da a raba dukiya, ya ce kai la ya kuna dulatan bainal aghniya minkum, don kada dukiya ta zamanto kewayewa kawai take tsakanin masu wadata daga cikin. Wato yadda zai zamanto waɗanda suke cikin talauci ba su da buri, ba su da fatan fita daga da'irar talauci. Yanda mutum zai zamanto dan an haife shi talaka, shi haka zai rayu talaka, ya mutu talaka, ‘ya'yansa ma su taso talakawa, jikokinsa ma su taso talakawa. Talauci ya zamanto ya yi katutu a cikinsa da jinsin zurriyarsa baki ɗaya. Babban abin da yake kawo wannan, wato rashin bin ƙa'idodin shari'ar Allah da ƙa'idodin rahama da Allah ya sanya wajen yadda ake ta'amuli da dukiya. ‘Yan uwa musulmi, ita dukiya ta Allah ce, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ku ba su daga dukiyar Allah da take hannu. Duk wanda yake da dukiya, ajiya Allah ya bashi, amma dukiyar ta Allah ce. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce almalu malullah, dukiya dukiyar Allah ce. Kuma dukiyar nan Allah ya sanya ta ta zamanto qiyaman linnas, ita ce take tsayar da rayuwarsu, larura ce akan rayuwa. Domin haka ne shari'a ta zo da abin da zai tabbatar da an sarrafa dukiyar nan domin kyautata ma bani adam baki ɗaya, domin kyautata ma al'umma. Ba kawai mutum ya kyautata ma kansa ba, bal ya kyautata wa al'umma. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce dangane da muminai, a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne ga mai roƙo da wanda yake an haramta masa, ba zai iya roƙon ba saboda kamewa. Allah ya sanya haƙƙi a cikin dukiya iri-iri, wanda maƙasudin wannan shine ya zamanto dukiya bata tabbata a hannun ƙalilan da ke cikin al'umma ba. Da wannan ne ake samar da adalci a tsakankanin al'umma. Rashinsa kuma shine yake kawo rashin adalci, shine yake kawo rashin kwanciyar hankali, shine yake kawo yaɗuwar sace-sace da fashi da makami da sace mutane da yin garkuwa da su da sauran nau'i da kuma shaye-shayen abubuwan sanya maye da abubuwa da dama wanda suke ruguza al'umma. Babban abin da yake kawo wannan bambanci mai girma da ke tsakanin mawadata da matalauta. A ƙasar da za ka ga mutane suna cewa rabansu da cin abinci kwana 2, kwana 3, a wannan ƙasar za ka ga ana biki, Ana liƙin kuɗi na dala, ba liƙin kuɗin naira ba, wanda yana daga cikin ɓarna da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, ya kuma ce wannan yana daga cikin israfi, ɓarnatar da dukiya. Kuma Allah ya ce innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, masu ɓarnatar da dukiya ‘yan uwan shaiɗan ne, kuma shaiɗan ya kasance mai butunci ga Allah. Shaiɗan ne yake zayyana irin wannan. A ƙasar da zaka ga mace tana tsaye akan layin neman taimako domin ta sai allurar da za a yi ma ɗanta, wadda ba ta fi naira 6,000 ba, amma wannan ya gagara, tana kan layi, jaririn nata ya mutu. An samu wannan a gari kamar wannan. To idan ya zamanto ƙasashen waɗanda suke ba na musulmi ba suna da rahama da za su mai da hankali akan abin da zai tabbatar da yaɗuwar dukiya a cikin al'umma da fitar da mutane daga cikin ƙangin talauci, to ina kuma gare mu, mu al'ummar musulmi, wanda mu al'ummar musulmi mu ne shugabancinmu ya tabbatar da wannan. Ƙasa, hukuma tana shiga domin ta kawo abin da zai rage bambanci mai girma da ke tsakanin mawadata da matalauta. Ba tsarin gurguzu ba wanda za a ƙwace dukiya daga hannun waɗanda suke sun same ta ta hanyar halal. Ba wannan tsarin ba, ba kuma tsarin jari hujja ba, wanda zai ba ruwanmu da halin da mutane suke ciki, wanda duk ya samu kowa tasa ta fushe shi. Babu rahama, ba jin kai ga waɗanda yake su ba su samu damammakin da masu hannu da shuni suka samu ba. Tsari ne wanda yake tsaka-tsaki, amma wanda yake ya sifantu da jin kai da kulawa da waɗanda suke ba su da shi, wanda yake ruhinsa shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum, kar dukiya ta zamanto mai kewayewa kawai tsakankanin mawadata daga cikin ku. Tsari wanda yake ba wanda ba shi da shi ana fatar zai motsa shi ma yawo sama gobe ya zamanto mai shi. Shi ya ta nema a waɗansu mazhabobin malamanmu magabata, kamar yadda yake a mazhabar Shafi'iyya, kamar yadda Imamun Nawawi ya faɗa, idan aka ba mu, in aka tashi ba mu mutum zakka, sai a bashi gwargwadon abin da zai sanya shi shekara mai zuwa shi ma ya fitar da zakka. Duk domin me? Domin an san ruhin shari'a shine a fitar da mutane daga cikin ƙangin talauci. Amma yanzu a ƙasar nan, 'yan uwa, muna gani ma'aikata suna aiki, amma haka za su gama rayuwarsu, haka za su gama rayuwarsu a cikin gidan haya. Ba su da fatan ma mallaka gida nasu. Sai sun yi ritaya kaga sun zama abin tausayi. Sun kwashe shekaru 30, ƙarfinsu ya ƙare, amma fansho ɗin nan ma ya zamanto ba a basu ba. In ma an basu, bai taka kara ya karya ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ga wani Bayahudi wanda ake karɓan jizya a wajensa yana bara a ƙofar masallaci. Ya ce, me yasa kake bara? Ya ce, tsoho ne ni, ba ni da kuɗi, ina bara ne domin in samu in biya jizya. Ya ce, wallahi ban yi maka adalci ba. Mu karɓi dukiyarka lokacin kana da ƙarfinka, sannan yanzu da ƙarfinka ya ƙare mu ƙyale ka ka tozarta. Sayyidina Umar ya ce duk wanda yake daga cikin Ahlul kitabi yake biyan jizya, idan tsufa ya zo masa, ba kawai a daina karɓar jizya daga gare shi ba, a ba shi dukiya daga baitul mali. Sayyidina Umar shine ya duba halin da mutanen Makka suke ciki na tsanani, ya ce daga yanzu ba wanda zai yi hajji na tamattu'i ko kirani. Duk wanda zai yi hajji sai dai ya yi hajji ifradi, in ya so, in yana son umra ya sake zuwa Makka, saboda yana so a yawaita zuwa Makka, dan yawan zuwan baƙi Makka shine yake kai arziki garin Makka, a fitar da mutanen Makka daga cikin ƙangin talauci. Tunda Makka gari ne da ba a noma, sai abin da ya shigo na arziki ake kasuwancinsa. To irin waɗannan mata haka Sayyidina Umar lokacin da aka buɗe ƙasar Iraq, ƙasa ce mai ni'ima, mai amfani. Haƙƙin shari'a shine a raba dukiya tsakanin waɗanda suka samu ganimar yaƙi. Sayyidina Umar ya ce ba zai raba ba, zai mayar da ita a hannun baitulmal, a hannun daular musulunci, yanda zai zamanto 'yan baya in sun zo su ma za su samu amfani. Da ba don haka ba, da tarihin musulunci ya zamanto irin tarihin ƙasashen Turai a lokacin duhun kai, tsarin feudalism, wanda mutane ƙalilan su ne kaɗai suke da mallakar samun ƙasa, amma kowa ya zamanto bawa, sai dai ya zo ya yi noma a biya shi, ko kuma ya yi noma a matsayinsa na mai bauta a cikin filin wanda yake mawadaci cikin waɗanda suke su ne masu mulki. Sayyidina Umar ya ƙi yin wannan saboda duba da kan cewa dukiya dole a yaɗa ta, ya zamanto ba kawai waɗanda suke mawadata su ne kaɗai ake musu gata ba, bal hatta faƙirai su ne ma ake kula da su. Don haka ba kawai akan ɗaiɗaikun mawadata ne aka ce su kyautata, su san cewa akwai haƙƙi a kansu ba. A'a, ƙasa, al'umma, shugabanci, gwamnati ita ce take da haƙƙin ta shiga ta fitar da ƙa'idodi da dokoki da siyasosi da siyasa wadda za ta zamanto manufarta fitar da mutane daga cikin ƙangin talauci da ƙoƙarin rage raɗaɗin talauci a gare su, ba ta hanyar kawai a raba musu abinci ba, a'a, ta hanyar dokoki masu nisan zango. Kuma a cikin wannan, idan muka fahimci wannan ruhi na musulunci, to lalle ya wajaba jagororinmu na siyasa musulmi su ba da kyakkyawan misali. Yayin da ake cewa an cire tallafi, a yi haƙuri, a jure, za a samu canji, to a gani a kan waɗanda suke su ne suke yin dokokin, su ne suke cewa a yi wannan abu, su hana kansu kamar yadda ake cewa mutane su yi haƙuri. Amma a cikin wannan, ana cikin wannan, aka kashe biliyan 54 domin sayan sababbin jip-jip ga 'yan majalisar tarayya da majalisar dattijai. An ji motocin aiki ne, amma al'adar ƙasarmu mun sani, lokacin tun a lokacin mu da muka taso, lokacin hukuncin su Audu Bako a jihar nan Kano, lokacin gwamnatin Gawan, ma'aikacin gwamnati in yi amfani da motar gwamnati, idan ya yi ritaya zai bar motar nan a ofis, wanda ya zo ya mare masa gurbi shi zai ɗauki motar nan, don kar ya zamanto ana ɓarnatar da dukiyar al'umma. Amma yanzu kowane zubi aka na 'yan majalisa da gwamnoni da ministoci da duk waɗansu masu shugabancin hukumomi na hukuma, sai an sai musu sababbin motoci. Tun da aka zo da policy ɗin monetization, ya zamanto cewar za a wato za a yi gwanjo na motar ga waɗanda wanda duk ya riƙe ofis, in ya gama sai a yi masa gwanjon motar, a sayar masa a kuɗin da bai taka kara ya karye ba, a sake fitar da kuɗi, wanda wannan kuɗin shine talaka yake fata idan da an sanya shi a ma'aikatar magani zai samu magani cikin sauƙi, ɗansa ba zai mutu ba a layi yana bara na jiran na neman kuɗin magani. Muna gani yadda mutane, 'yan uwa, suke yawo a masallatai da kati, magani da bai fi na 2,800 ba, sai sun yi yawo, sun yi safara a masallaci, maza da mata. Waɗannan kuɗaɗe maimakon a sanya su domin rage wannan bambanci tsakanin talaka da wanda yake da shi, babu wannan siyasa. To jagororinmu na musulunci su ya kamata su zamanto sun yi fice, a samu waɗansu 'yan majalisa wanda za su yi fice, wanda duk ƙudurin da suke tunanin yi shine ƙudurin da hanyar da za a fito na rage kafa, na rage bambancin samu tsakanin mawadata da waɗanda suke marasa shi. Kuma lallai jagororin al'umma wanda yanzu dukiyar al'umma maimakon ta zamanto a hannun waɗanda suke an san su fitaccen 'yan kasuwa ne masu kafa masana'antu, yawa-yawan dukiyar al'umma tana hannun waɗanda suke jagorancin siyasa. To lallai su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su guji abin da zai kawo mana fushin Allah, musamman israfi, ɓarnatar da dukiya. Idan aka ce biki ya taso na wani daga cikinsu, Za ka ga yadda ƙasa take zamantowa, za ka ga yadda ake alfahari da fariya da dukiya, abin da zai karya zuciyar talaka, abin da zai karya dukiyar talaka, zuciyar talaka. Yana ganin yana da iko, ya samu digiri ɗinsa, ya yi karatu, haka yake yawo a ƙafa, amma yana ganin wanda yake watakila sun taso tare, don kawai ya samu damar zama cikin tsari na shugabanci, yana tafiya a motar miliyan 160. To irin wannan ba zai kawo adalci a cikin al'umma ba. A bar ɓarna, a tuna halin da mutane suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta ma maza su sanya tufa ta alharir. Hikimar wannan, kamar yadda malamai suka ce, don kada ya karya zuciyar talaka, ya ga shi yana cikin tsummokara amma ga wani yana cikin alharir. Ya hana mutum ya rinka sanya tufa yana janta a ƙasa saboda nuna alfahari da girman kai da fariya. Ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufarsa saboda taƙama da jiji da kai, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila man jarra thawbahu khuyala, Allah ba zai kalle shi ba. Kuma ya ce abin da duk yake ƙarƙashin idan sawu na tufa a cikin wuta zai je. Saboda a cikin jan tufafi akwai nuna matalaka kan cewa kai da kake da kyar zaka iya fice, zaka iya rufe tsiraicinka, ni ko gashi wadata har ta sa ma jansa nake a ƙasa. Musulunci ya hana wannan. Addinin musulunci ya hana cin abinci da cokali ko a cikin faranti ko akushi ko kofi na zinare da azurfa, saboda wannan zai karya zuciyar talaka, ya ga kan cewar wai wannan abin da sai dai ya gan shi ana sayarwa ba ya mallake shi ba, ga wani ma cin abinci yake da shi ya jefar da shi a wanki. To wannan shine ruhin addinin musulunci. Ya wajaba ga jagororinmu na siyasa su ba da misali akan wannan ruhi na addinin musulunci, a samu ɗaiɗaikunsu komai ƙarancinsu su ba da kyakkyawan misali na su binciko irin tsararraki, strategies da aka kawo domin a rage bambancin arziki tsakanin mawadata da talakawa a cikin wannan al'umma tamu. Idan ba mu ɗauki wannan ba, waɗanda ma in ba mu ɗauki wannan mataki ba, waɗanda ma ba a tsammanin gobe, waɗanda ma ba a tsammanin za su zamanto sun ɗauki makami suna yaƙi da al'umma, sai sun zo sun shiga cikin wannan hali. Shi yasa ne musulunci abin da zai sanya wannan damuwar a cikin zukatan marasa shi, musulunci ya hana shi, domin kuma a sanya musu ƙauna da kyakkyawan fata kan cewa haƙurin da suke yi, in Allah yadda akwai alamar cewa za a samu haske. Amma ba a rinka faɗa a baki ba, ba a aikatarwa a aikace. A guji mai da hankali akan yin dokoki da tsare-tsare wanda kawai tunaninsu shine su kyautata ma waɗanda suke da cikin su, waɗanda suke akan mulki, domin su ci gaba da samun amfanin dukiyar ƙasa, sannan su ci gaba da mayar da kansu a cikin mulki, domin yanda za su zamanto tunaninsu yaya za su wanzu a cikin wannan kujera tasu, su dawwama akan wannan kujerar. Kada su yi wannan tunani, su yi tunanin me za su yi ma al'umma. Kuna ganin tarihin waɗanda yake a waɗansu ƙasashe suka yi irin wannan, irin su Erdogan, tun yana shugaban ƙaramar hukumar Istanbul ya sami kyakkyawan suna na kan cewar ya tsaya akan tabbatar da kyautata ma al'umma da kula da na ƙasa, wanda wannan ya sanya shi gashi ya yi mulkin ƙasar sama da shekara wajen 20. Saboda haka duk wanda ya zamanto mai gaskiya tare da Allah, wannan shine alkhairi a gare shi. Sannan kuma kar mu ma kanmu ɗaiɗaikun mu manta, Allah ya sanya mana haƙƙi a cikin dukiyoyinmu ga waɗanda suke ba su da shi. Kuma mu guji israfi, mu guji ɓarna, musamman wajen tarurrukanmu da bukukuwanmu, domin Allah baya son masu ɓarna.
Allah ya ce wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, dukiya ta mu ce, da wanda duk Allah ya bashi dukiya ya ci ya sha daga dukiyar, amma kada ya yi israfi, kada ya barna, domin Allah baya son mabarnata. Allah madaukakin sarki ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan yawaita salati a gare shi a rana irin wannan, ranar Juma'a. Yace ku yawaita salati a gare ni domin salati a ranar Juma'a da daren Juma'a, domin ita ranar Juma'a rana ce da mala'iku suke halartar ta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم.